Yadda kalamansu suka zama za su iya zama abin tunzura al'umma. Sannan kuma gwamnatin Kano ta yi kira ga hukumomi na tsaro da su binciki Dr. Abdullahi Umar Ganduje, abubuwan da yake ciki, da kuma kama shi don tuhumarsa a abubuwan da yake ƙoƙarin yi na kawo wa jihar Kano fitina da tashin hankali.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.
Rashin jin daɗi da majalisa ta yi na abubuwa da ya shafi wato irin kalamai na wanda suke ake ganin shugabanni ne su, to amma suke yin wasu abubuwa da zai iya ɗaga hankalin mutane. Shine tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi wasu kalamai a wannan satin da ya wuce tare da mataimakin shugaban majalisar dattijai akan abin da ya shafi tsaro. Kuma abin mamaki shine babu wanda a cikinsu ya bayyana ƙuduri da aniyarsa ne taimaka wa gwamnati na haɗa ƙarfi da ƙarfi yadda za a iya taimaka wa juna a yayin da ake magana ta dukiya da rayuka na mutane, ba magana siyasa ake ba. Kuma a yayin da kake a matsayin shugaba, ba magana ake na jam'iyya ba. Abin da ya shafi harkar tsaro a Kano, abin da muka yarda da shi da abin da mai girma gwamna ya yarda shi ne harka ce ta du gaba ɗaya mu a matsayin mu na 'yan Kano, ba harka ba ce ta ɗan jam'iyyar NNPP ko ɗan jam'iyyar APC. In dai kishi kake na jihar Kano, harka ce da ta shafe ka wanda kuma za ka iya fitowa ka ba da duk gudunmawar da ya kamata ka bayar, amma ba ka yi amfani da wata dama ka zama kana yin wasu kalamai wanda suka yi kama da kalamai na tunziri a matsayinka na shugaba ba. Kuma abin takaici shine baya daga irin wayannan maganganun da suka yi, yadda shi tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fito yana gaya wa duniya aniyarsa ta yana son ya samar da hukuma ta farin kaya da ake cewa Hisba, wanda suke so su kira ta a matsayin wani Hisba mai zaman kanta wanda za a ringa gudanar da. To abin mamakin da kuma abin takaici shine a yayin da yake gwamna, Hisba ta Kano suna cikin garari tsawon shekara 8, ba a taimake su da kayan aiki ba, ba a taimake su da motoci na aiki ba, ba a ƙara musu allowances ba, ba a kyautata ayyukansu ba. Amma kuma sai yanzu abin mamaki gaba bayan kabin mulki kake maganar cewa za ka samar da wasu kimanin su 12,000, kuma ake fakewa da cewa waɗanda aka kora ne a ƙarƙashin wannan gwamnatin su kake so ka ɗauka. So abin da kake nufi kenan shine kana so ka yi amfani da dama ka tara gungu na wasu mutane wanda suke da ƙiyayya ga al'ummar jihar Kano watakila, ko suka hasala, ko kuma kake so ka hasala su da sunan su yi wa gwamnati tawaye ko su yi wa gwamnati bore, ba tare da la'akari da in ma an cire mutum daga aiki na Hisba ba, me yayi kuma wani dalili ne yasa a cire shi. Wannan ya kamata a ce a matsayin mutum na shugaba wanda ya taɓa zama gwamna ya lura da su, ya kalla, ya yi la'akari, domin Kano waje ne wanda yake yana da irin tasa ɗabi'a da dole sai mun kiyaye, saboda abu kaɗan zai iya tunzura mutane, abu kaɗan zai iya jawo fitina a jihar Kano. Wannan ya sa majalisar zartarwa ta jihar Kano ga baki ɗaya ta yi Allah wadai da dukkanin kalamuka na shi Barau I Jibrin da kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayinsu na shugabanni. Kuma wannan abin takaici shine a yayin da mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake ƙoƙari ya kawo ɗauki a abubuwa da suka shafi tsaro, sai gashi kuma an samu wani daga cikin 'yan jam'iyyarsa wanda yake takama kuma shi shugaba ne a jiha a jam'iyyar APC, kuma yake da mukami babba a ƙasa a jam'iyyar APC, yana jagorantar a matsayinsa na ciyaman na FAN. Yau kuma an wayi gari shi yake yi wa kuma ƙudurin da mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗauko zagon ƙasa a jihar Kano. Wannan yana nuna cewa Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai yarda da tsarin da Bola Ahmed Tinubu ya ɗauko na ƙoƙarin samar da tsaro a Kano da kuma saura sassa daban-daban Irin ƙoƙarin da Bola Ahmed Tinubu ya yi da kuma irin kishi da ya nuna da damuwarsa bayan ya haɗu da mai girma gamna, a inda har ya ba da umarni aka samar da GOC sukutun da guda ya zo jihar Kano saboda ƙoƙarin yadda za a yi maganin wannan matsaloli na tsaro da suka taso. Shi kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje a gefe ɗaya yana ƙoƙarin haɗa gungu na wasu mutane wanda suke ƙoƙarin yin abin da zai ci karo da tsarin da shugaban ƙasa ya zo da shi na ƙoƙarin samar da zaman lafiya a Kano da kuma arewacin Najeriya. Abin tambayar shine, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ko bai yarda da tsarin da Bola Ahmed Tinubu ya ɗauko na ƙoƙarin samar da zaman lafiya a jihar Kano da kuma saura sassa daban-daban na arewacin Najeriya ba? Kuma wane dalili ne ya kai shi da yake ƙoƙarin samar da wasu gungu na wasu mutane wanda su ba sojoji ba, su ba 'yan sanda ba, su ba DSS ba, su kuma ba civil defense ba, ba immigration ba, ba custom ba, ba a san a wace ƙarƙashin doka ya dogara da ita ba, ba a san wace dama yake da ita ba, ko kuma har yanzu yana tunanin mafarkin gwamnati da ya riƙe a baya, har yanzu yana mafarkin yana da irin wannan damar? To shine ba sani, ko kuma mukamin da yake riƙe da shi ne a gwamnatin tarayya ba shi dama da zai iya zuwa ya samar da wasu gungu na mutane wanda ba a san me zai koya musu ba, me zai gaya musu su dinga yi ba, wani umarni zai dinga ba su, waye zai dinga biyan su allowances. To duk wannan ba a sani ba, amma dai wannan mun bar wa shi mai girma shugaban ƙasa ya yi hukunci akan wannan tsarin. Idan wasu daga cikin 'yan jam'iyyar APC ba su yarda da tsarin Bola Ahmed Tinubu na samar da tsaro ko na ƙoƙarin kyautata tsaro ba, har yadda ya kai ga cimma ya yi declaring ɗin ma cewa ya yi declaring state of emergency akan harkar tsaro, ba mu san wane tudu wane gangare yasa 'yan APC na jihar Kano ba su yarda da wannan tsarin ba suke so su samar da wannan. Muna nuna, muna aika musu saƙo su sani gwamnati ba za ta zuba ido, ta zuba wa wani ido komai girmansa a jihar Kano ba wanda yake ƙoƙarin tayar da hankali a jihar Kano. Ba za mu zuba ido ba, komai girmanka, komai ƙanƙantarka, in ka ɗaukar wa kanka aniyar tabbatar da cewa Kano bata zauna lafiya ba, ko ka hargitsa zaman lafiyar na Kano, har girgitsa zaman lafiyar Kano, gwamnatin Kano ba za ta ƙyale ka ba, ba za kuma ta zuba maka ido ba. Ko waye kai, komai girman ka, komai mukamin ka, ko me kake takama da shi, gwamnati gwamnati ce, kuma ba a yin gwamnoni guda biyu a jiha, gwamna ɗaya ake da shi. Gwamnan da ake da shi shine Alhaji Abba Kabir Yusuf, kuma shi kaɗai ne gwamna da yake doka ta bashi dama a matsayin babban jami'i na kula da tsaro na jiharsa.
Nagari na kuwa.